Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amarya, amarya. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a wannan guri muka kasance a matsayin miji da mata da kuma ba shakka wannan muhimmiyar rana ce a gare mu domin dai yau na zama mai aure. Eh, kuma ina fata zama zai yi inganci, zai yi daɗi, kuma za a yi abubuwa dai yanda ya kamata. Da fatan za a yi min biyayya, ni kuma zan yi adalci. A da farko dai kafin in ce komai, tambaya ta ta farko, amarya ta yi alwala?
Ban yi ba.
Ba ta yi alwala ba. Eh, to yanzu dai gashi baki alwala ba. Ko? Ni kuma na yi. To ina ganin abu mafi muhimmanci da yanzu kawai a buga alwala kawai, ni tunda na riga na yi, ni na yi. Ko ba haka ba? In ya so duk sauran bayani sai in biyo bayan sa kawai, ko ba haka ba?
To.
Eh, a yi alwalar. Ga ɗan abubuwa kuma sai a tattauna, ko ba haka ba? Amarya, amarya. To ina ganin alwala za a fara yi kawai, ko?
To, bari sai ne.
Hankali zai fi kwanciya, ko ba haka ba? Eh. Ina ganin in tunda na yi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ke, ya haka?
Ni ban san me a cikin wannan littafin ba wallahi. Hankalinka sai ya ta komawa kan wannan littafin.
A'a, wannan littafin fa ba a taɓa shi, na musamman ne.
Kana nufin littafin ya fi ni muhimmanci kenan?
A'a, matsayinsa daban, matsayinki daban. Yawwa. Eh, wannan sirri na ne. Ba mai taɓa shi sai ni kaɗai. Yawwa. Dan haka wai kifa inda amri mutum ya tsaya inda aka umarce shi. Abin da nake so da ke, a sanyin safiyar nan ina da buƙatar shayi zazzafa.
Shayi.
Ƙwarai kuwa. Idan ba haka ba kuma.
In ba haka ba kuma fa?
In
A'a, ga ma dafa, ga gashi can. Ai na kawo ma.
To. Shikenan.
In ɗauko.
Eh, zan sako in sha ba.
Ok, to.
Ba matsala. A zuba mu. Wannan fa yanayi shegen kaya. Kaga yadda yarinya ta gigice ina daka mata tsawa. Wai yau ni ne mai aure. Ina bayani ana ɗaukan umarni. Kamar haka na ga alama sai su raina ka. Ina shayin yake ne? Kama barazana ta tukunna. In ba ka bai ta raina ni. Sa'a!
Na?
Zan shiga wanka. An kai mu ruwa?
An kai tun ɗazu ma.
Ina so da na fito in tarar da kayana a gefen gado a ajiye.
To.
Idan kuma ba haka ba.
In ba haka ba fa?
A'a, yanzu za a ajiye, yanzu zan ji, yanzu.
Yawwa, amarya. A ni zan fita. Amarya, ƙarfe 1:30 daidai zan dawo gida cin abincin rana.
To, ƙarfe 1:30.
Ƙwarai kuwa. Idan ba haka ba kuma.
In ba haka ba kuma fa?
Idan
A'a, ungo gashi. Kafin ma ɗayan ni na gama.
Shikenan.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
To wai dama haka ake auren ko yaya? Ko shi ne zaman da ake cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ni na ga ran da aka kawo ni rimi-rimi mutumin nan kamar abin arziki. Amma yanzu ya canza. Allah ya sa abincin ya yi ma daɗi.
Ba ki da matsalar girki. Kin iya girki sosai. Ya yi daɗi.
To, alhamdulillah.
To amma fa ƙarfe 8 daidai na dare. Lalle a tabbatar an gama abincin dare sannan nake son in ci.
8 na dare.
Ƙwarai kuwa, idan ba haka ba.
In ba haka ba kuma a zan yi ƙarfe 8 ɗin zan yi.
Alhamdulillah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ba yanzu zan sha ba. Abin da nake so dama an gaya miki? Dama sa'a. Ina so in gaya miki da asuba ina da buƙatar shayi mai zafi, mai kyau da ɗumi, wanda ya ji citta ya ji kayan ƙanshi kamar wanda kika yi min jiya. Irin na jiya ya ji citta ya ji kayan ƙanshi irin na yau da safe.
Da asuba kuma?
Ƙwarai kuwa. Ina da buƙatar su sosai, akwai dalili. In ba haka ba.
In ba haka ba kuma me zai faru? Me zai faru?
Ah, shikenan sai in fita kawai ma ba sai na karya ɗin ba. Ba matsala.
To in ban da abinka, an faɗa maka da haka ake tanƙwara mace? Ai wannan sai dai ya sa in raina ka. Ba gashi ka sa na fara ɗaga maka murya ba? Ai ta ruwan sanyi ake bin mu.
Yi haƙuri, wai ɗan gwada ƙwari na nake ne. Kar a raina ni, shi yasa kika ga ina miki haka, ba wai ba mafaɗaci ba ne.
Dama na dafa shayi, yanzun nan na gama dafa shi. A zubo ma yanzu?
To in na ci aka yanzu ban takura ba?
A wane takura kuma tsakanin mu ai babu maganar takura.
To ɗan kan kurɓa. Sai in sha ya zan yi.
Kai. Ah.
Yawwa.
Ha, ban ga makullin motarka ba.
A'a, yau ba zan fita da mota ba.
Me yasa?
Yanda ake zuga tsadan man nan yanzu a gari, kawai in ɗauki mota in tafi bararra kan ka je ka dawo ka sha man 5,000? A'a.
Gwara in ɗan tattaka na ɗan fi lafiya. Inda nake angon nan gwara in riƙa ɗan motsa jikina nima, ko ba haka ba?
Wallahi shi sa kake burge ni. Saboda baka damu da ƙarya ba kai. Baka son ƙarya.
To me ake da ƙarya? Me za a yi da ita? Me amfanin?
Ka san ko na tsani ƙarya sosai? Wallahi ban san mutum maƙaryaci. Na tsani ƙarya.
An zama ɗaya kuma sai na tsaya na miki wani ƙarere-ƙarere?
Wallahi na tsani ƙarya. Ko kai da kaga auren mu ya tabbata da wuri ɗin nan. Na ma amince har muka yi auren saboda yadda kake fito min da gaskiyarka a fili. Shi yasa na yarda na amince. Ka san yanzu mutane yanzu sai haƙuri. Ƙarya fa takan sa mutum ya aikata ma komai.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi. A'a.
Yanzu kaka ta.
Ya na ga kuma ba a ɓalle ƙwallon ba, ya kamata a ɓaɓɓalle. Samun yawwa.
Ni na fi son in sha iska yanzu.
A'a wallahi gashi ka fi kyau haka.
Ban ɗaure. Ban jakata in tafi.
To gashi.
Da godiya nake. Sai na dawo.
A'a. A'a. Me za a dafa?
A dafa sa'a da mai da yaji.
Allah ba da sa'a.
Kai, da babban ango.
Zabash.
Ka ga babban ango.
Zabash.
Kai mutumin nan. Ka ga yadda kai fesfes da kai kuwa? Kai fes kai fesfes da kai kalau da kai.
A wannan wasa ne.
Gaskiya ka canza. Ba ga yadda ka canza ba ne.
Ashe gaba ɗaya cutar kaina ne shekarar da shekaru na ƙasa duk ne nauyi ban yi aure ba.
Ka ce sai yanzu ka sani kenan.
Yanzu na gane na mutum Alhaji.
Amma dai da alama al'amuran nan sun kankama don ka ga yadda ka canza kala a cikin kwana kaɗan kamar ba kai ba.
Ai yanzu na gane komai lafiya lau Alhaji.
Ai gaskiya dai alhamdulillah ka canza cikin ƙanƙanin lokaci.
Ai alhamdulillah.
Gaskiya tana kula da kai. Tun ba a je ko ina ba.
Ai yarinya ta yi.
To amma yanzu an dai zubar da makaman nan ko?
Kamar yadda.
Na kalle-kalle mana. Eh?
Bashi. Ai duk wannan kalle-kallen dama da nake in ƙura ido daga nan zuwa can. Ai dama nan na laliban ina zan cafko ne.
Eh.
Kuma yanzu ne wannan babban kamun ko me zan kalla yanzu?
Wato yanzu tun da ka riga ka dafe shi kenan.
A'a, ai an wuce gurin.
To shi kenan. To, Sa'adu, ya maganar rubuce-rubuce kuma? Ko har yanzu ana nan ana rubutun?
Gaskiya bashi.
Eh.
Littafin nan ya ba da gudunmawa. Daidai gwargwado na yi iya ƙoƙari na yi wa littafin nan biyayya.
Eh.
Amma fa daga baya fa na gano fa akwai matsaloli fa da in na biye ta littafin nan fa zai kai ni baro na haƙura na yi amfani da basira ta.
Wato ka ajiye littafi tun da dai abin da ake nema ya riga ya samu.
Na aji. Ya samu.
To shi kenan alhamdulillah. Yanzu dai abin da nake so bari in je in kai wannan in dawo in sha labari.
Eh. Za ku ka sha labarai.
To ina zuwa.
Za ka sha labarai.
Da babban ango.
Zama. Za ka sha labarai kan bashi.
Wa alaikum assalam. Yaya ina wuni? Lafiya lau wallahi. Wai ba wanda zai zo ya ganni don Allah da Annabi? Ku zo ku ga zaman da nake yi? A'a wallahi ba komi. Ga shi dai ka ga aure aka yi a gaggauce. Amma ban taɓa ma tsammanin irin wannan zaman za mu yi ba na fahimtar juna. A'a. Wallahi ba shi da wani matsala yaya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah, shigo, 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 shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ko?
Sannu sa.
Yawwa.
Ina wuni sa?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Madalla.
Barka.
Sannu, lafiya lau. Ya gida yake?
Lafiya ƙalau, ya ƙoƙari.
Yawwa.
Barka da dawowa.
Barka ka dai.
Ba mu samu mun haɗu da kai ba sai yau kai resuming ɗin aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sosai.
Okay.
Ah, kina nufin ke ma nan kike?
A nan nake.
Okay, bayan na tafi hutu kenan aka kaki.
A nan nake. Na zo lokacin ka yi aure ne, shi ya sanya ba mu samu mun haɗu da kai ba sai yau. Da yake ka san yau kai resuming. Ni kuma na ma kwana biyu.
Gaskiya ne. Allah da iko yake, kuma da yake na ɗan tafi hutu, shi yasa ban san kin abin nan din ba. To amma ya aka samu office ɗin?
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. It's a very nice place.
To, that's very good. Nice meeting you.
Thank you, sir.
Eh, ƙwarai kuwa.
Barka da dawowa.
To, masha Allah.
Dama ai na kawo maka, za ka ɗan samun hannu.
Bismillah. Yeah. Ya yi kyau. A bani minti 5 zuwa 10 zan ɗan kammala wannan sai ki dawo.
Okay, sir. All right. Bye bye.
Suna?
Firdausi.
To, masha Allah. Allah ya yi an fasa matsala. Ka dawowa ta. Sati ɗaya da yin aure. Da ina jin dai da takaicin mata zan tafi. Sati ɗaya da aure? Har an kuma cillo min wata. Gaji gaba ɗaya ta zo ta hau tsanani. In ban yi da gaske ba wannan ai sai a samu damuwa. Tafiya zan yi kenan. Kuma yanzu da na ganta tun farko, ai da ba nan zancen ake ba. Gaskiya akwai matsala. Ba komai. Ka yi uga ne. Kama kanka. Sa zan iya. Kai. Firdausi. Wallahi da ta faɗi sunan ma akwai matsala. Na sa ta ƙara faɗarsa da irin wannan siga. Da zan samu damuwa. Kai. Dole.
Kai, ka ga kyakkyawa, farar mace alkyabban mata, kyakkyawa ba ta kwantai.
Kana jin daɗin yi min kirari kai dai.
Ai dole ne kai wa abin da ka san mai kyau ne kirari. Eh mana, yana da kyau ai. To an je dai an ga oga ko?
Na ga oga, kuma da alamun oga ya anshe ni hannu biyu.
Ya anshe ki hannu biyu.
Tabbas.
Amma dai to yanzu wai shin ya ake ciki da kika ga oga?
Lafiya ƙalau. Ba wata damuwa.
A'a, ki dai gaya mun dai.
Yin tambayoyi ne akan oga haka.
To ai dole ne in yi miki tambayoyi saboda na riga na san halinsa ne, na san halin mutumin sosai. Abokina ne tun na ƙuruciya, tun muna yara. Shi yasa kika ji ina yawan tambaye ki yaya aka yi.
To. To lafiya lau. Kar ka damu.
To shikenan ba. Kai, rimi a dangare. Bari in je shi kuma gogon in ga yaya ake ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sa'adu,
Ba shi.
wai ya na zo na same ka ka yi dum, me yake faruwa?
Ba wani duk ka san komai. Ka san komai. Kai. Wani da baƙin cikin mata zan mutu ne?
To wane irin baƙin cikin mata kuma? Kwanan nan fa ka gama sabgar nan ta wuri, to kuma yanzu wane irin baƙin cikin mata ne zai dame ka? Ka riga ka ajiye a gida.
Marin na je a gida kawai a rushe min hadda. Duba fa ka ga yarinyar nan.
Wace yarinya kuma?
Ba na son iskanci. Ka daina min haka.
Eh,
Wannan wai kamfanin nan da rashin mutunci inda ka san da ni ake abin nan ba za a ɗauki yar aiki ɗin buɗi-buɗi ba sai a riƙa ɗauko dalla-dalla saboda a ɗiga jawo mutane matsala.
An zo wajen. Dama na san an ce mahaukaci baya warkewa. Eh, gashi ko an zo gun.
Eh, kai.
Na san dama a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Ta ce na san a rina.
Idan ba dai yau dai gaba ɗaya hawan jini na tashi. Gaba ɗaya ni fa kawai na san yanzu nake yi.
To yanzu ya ake ciki?
Na ba ta minti 10. Tashi za ka fita zan yi ita zo muka gana ban zan iya in na saita zuciyata shikenan ba ta zai ba kuma shikenan sai yanda dai ta yi kawai. Sai abin da na gani.
Kai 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 kai. To shikenan ba matsala. Ni ma bari in je nan. Ba komai.
Wannan lokacin bai dawo ba? Kai Allah ya sa lafiya. Na ta kiran wayar shi ta shiga. Bai ci ba. Ko network ne? Ba ni dai lafiya. Ga shi ba ni da lambar wani a cikin ofis ɗinsa balantana in kira in ji me ke faruwa. Ya Allah ka sa mijina yana lafiya, Allah ka tsare min shi daga sharrin dukkan abin halitta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na bibiyi irin dukkan abubuwan da kika yi daga zuwanki ofis ɗin nan kafin dawowata. Gaskiya I really appreciate it. You are a very good worker and you are a very good hard worker.
Okay.
You are a hard worker, I mean. Ah, gaskiya na ji daɗi sosai irin ƙoƙarin da kika yi da kuma irin kulawar da kika ba wa aikinki da kuma muhimmancin da kika ɗauke shi da shi sosai da sosai. Na ji daɗi sosai. Gaskiya na ji daɗin kasancewa tare da ke a wannan masana'anta guda ɗaya. Ina fata za mu daɗe tare.
Allah sarki. Sani ma na samu labarinka sosai kafin ka resuming aiki. I heard a lot about you, abubuwa masu kyau kyau sosai a kanka. Kuma da ma na zo na ganka sai na ga you are beyond that.
Ha, wannan kar ki damu. Ni ina son mata na ga na kyautata musu sun ji daɗi a duniya. Saboda mata ku ne wanda ya kamata a ce an sa a gaba an ba ku kariya. Fi sabilillahi wannan cikakkiyar tarbiyya ce ban san in ga mace a cikin tashin hankali da damuwa. Saboda haka tun kafin zuwanki na san za ki ji labari irin yadda muka rayu da wasu daga cikinsu. Kawai matsala ɗaya zan so a ce yanda na damu da mata a ce sun damu da ni haka. To amma abin mamaki ku ɗabi'a ku ce mata wanda suke son ku ba su ne a gaban ku ba. Yanzu ga shi dai aure na yi. Amma labarin ba daɗi. Da zan gaya miki wani abu. Da ke ba komai sirri na ne. Ba damuwa mu je zuwa kawai.
Ba da daɗi kawai.
Yanzu haka da maganar nan da nake miki kaina sarawa yake.
Subhanallahi. Sarawa kuma.
Ciwo.
Subhanallah.
Ni kaɗai na san me nake ji.
Subhanallah. Ta ya za a ce sabon ango daga fitowa kansa yana sarawa? Akwai damuwa, you can share a lot with me, me ke faruwa?
Firdausi, a bar maganar nan kawai. Ba sai an yi ta ba.
Kai?
Subhanallah, no, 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 no. Yanzu ka san me zai faru? Zan je in samu maka shayi in kawo maka ka sha. So akwai inda nake ansan abinci, sai na je na anso maka, sai ka ci, sai ka sha magani.
No, no, Firdausi, kar ki ɗaura kanki wahala. Aikin da ba naki ba, ba ki kika ɗora min ba komai. Just pray for me. Ki min addu'a kawai.
No, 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 kar ka damu, kar ka damu, sir. It's part of my job. Don't bother, don't bother. I insist. I insist.
To da alama ita ma fa wannan komar ta kama ta. Kai! Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alhamdulillah. Lafiya dai ko?
Lafiya alhamdulillah.
Haba.
Amma to me yasa kuma na ganki a zaune a bakin ƙofa?
Ya ba za ka ganni a zaune a nan gurin ba, magana ta gaskiya. Ka san da ka ɗaga min hankali ko abinci kai ruwa na kasa sha.
Ayya, sorry.
Na kira wayar, ina wayarka?
Ikon Allah, to wayata ma ina ga office na barta.
Haba. Na kira, na kira, ba ta shiga, gashi ban san lambar kowa ba a ofis ɗinku. Hmm?
Abin da ya faru, wasu baƙin 'yan kwangila muka samu suka zo kamfani. To kuma shi baƙo an ce ba a san halinka ba. Su suka ja min lokaci, suka ɗauke ni, ban san cewa abin ba za a iya gamawa da wuri ba, kuma sai abin ya zamanto ya yi uli, sai tsawaita. Shi sa har ki ga an samu wannan mushkilar.
Allah ya kyauta.
Amin amin. Yanzu haka maganar da nake miki zuwa ne na ɗauki mukullin mota saboda al'amarin na ga alama ba saboda an ce shirin tsaye ya fi na zaune dole sai na tashi.
Ka koma ina? Amma dai na ga lokacin tashin ka har ya wuce, magana ta gaskiya.
Ai yanzu kuma an riga an shiga overtime ba yanda zan yi. Yanzu masauki zan je in kai su tukunna, dole sai an san inda suke domin saboda ci gaba da mu'amala da su za ta fi inganci. Shine dalili ba na abu ba. Sai na kai su masauki.
To ka ci abinci?
Ai kin san ni ba na cin abinci dole sai na zo gida. Ba abin da na ci.
Ni dai na rantse da Allah kenan.
Kar ki damu sa'a. Ba matsala ba ne, yanzu mu shiga ko loma uku na ɗan yi in ɗau mukullin nan in tafi saboda ana jira na honorable ne da yawa kuma dole kin ga sai an je abin nan idan na dawo ai da gidan zan dawo ko?
To in ka ci abinci sai mu je na raka ka.
Ta ina? Hanyoyi ga ƙarti ga waye kuma a tafi da ke ai ba zai yiwu ba, ai ba yiwuwa mu je shi mutum zai tafi da matarsa cikin gurin taro. Ai ba dama, ai kar ki damu eh ai ba zai yiwu ba ai.
Amma dai gaskiya ni an shiga rayuwata, maganar gaskiya.
Kar ki damu sa'a, ki yi haƙuri ai zan dawo gida ba matsala ai da nan.
Amma dai ba za ka jima ba.
A Allah da ai dole kar ki damu ai gidan zan dawo.
Ba zan ci abinci ba sai ka dawo. To yanzu ka san inda ka aje wayar taka?
Ai na koma zan ɗauke ta tana ofis na sani insha Allah. Ba matsala na san wannan ba na wani da damuwa Allah ya yarda. Kar ki damu. Mu dai je ko loma uku ne in ɗan yi sai in koma.
Amma ka ɗaga min hankali matuƙa.
Ba komai kar ki damu zai sauka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Zauna, zauna Firdaus.
Ya haka? Har yanzu jikin ne?
To ya za a yi? Kaɗai na san me nake ji. Kwana ne kaina na sara. Sarawa yake. Sarawa yake. Ban yi bacci ba. Gashi dole in zo ofis.
Kai.
Dole na zo aiki.
Wayyo Allah na. Subhanallah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma gwara ma na zo gurin aiki. Saboda aƙalla na san abin da zan zo na gani a nan. Ba shi ne abin da na gani a gidana ba jiya. Aƙalla dai abin zai zo da sassauƙi.
Ai tun da na shigo na ga wannan magungunan na san sai a hankali. Allah sarki.
Sai haƙuri.
Allah sarki. Kai. Oh. Allah ya kyauta.
Haka ake ta fama. To ya ake aiki.
Wannan aiki alhamdulillah.
Hello? Eh? Eh, eh, haka zan taho ai, zan zo, zan zo. Zan zo insha Allah. Zan zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dukkan alamu kamar daga gida aka kira ka ko?
Ita ce.
Ita ce?
Ita ta kira.
Ita? Oh! Ke ce mijin Hajiya? Kai.
Ya zan yi?
Kai. Allah ya kyauta. Amma ko da za ka ban dama, da na kasance mai kula da kai, mai sa ka farin ciki a duk lokacin da kake cikin ofis ɗin nan har zuwa sanda za ka koma gida. Kuma zan ajiye maka kalmomi masu daɗi, ko da kana gida za ka kasance cikin farin ciki.
Sarki Firdausi. Ai ni da hagu da dama ma duka sai in baki. Dama da hagu duk na baki inda zan samu farin ciki.
To shi kenan. Dama, in dai ka bani dama, zance ya riga ya ƙare. Amincewanka kaɗai nake buƙata.
Yanzu ai abin da nake buƙata kenan. Abin da zai riƙa faranta min rai, ya riƙa rarrashi na. Yanzu a shekaruna bana buƙatar abin da zai ɗaga min jini na ya hau. Buƙata nake ya sauka idan daidai ko ba haka ba. Ina da buƙatar abin da da zarar na gan shi zan ji ni a cikin farin ciki. Duk wani abu da in na tuna shi zai bani barazana da tashin hankali yanzu ai dole in guje shi. To ya za ka yi da ƙaddarar rayuwa? Allah ya riga ya haɗa ka da mutane. Ba yanda za ka yi. Ni ba na so na zamo daga cikin wanda ba su da adalci. Ba zan iya aure in saki ba.
Wayyo Allah na.
Ba yanda zan yi. Ya zan yi.
Shi kenan ba matsala.
In kika yi haka kin taimaka min. Zan ji daɗi sosai.
Na zo da ɗumamen tuwo, za ka ci? Kawo mana?
Ɗumame? Yaushe rabon da in ci ɗumame a rayuwata? Wuta biyu?
Allah sarki.
Ina nake da gatan da zan ci ɗumame da safe? Wuta biyu? Wuta biyu akwai daɗi.
Allah sarki.
Habba, habba. Kin mun komai in kika bani ɗumamen nan na ɗinɗima.
Kar ka damu, na dinga shagwaɓa ka kenan, bari in kawo mana ɗumamen tuwon mu haɗi da shayi.
Allahu akbar kabira. Kai. Da shayi?
Tabbas.
Wayyo Allah na. Har kin sa na fara samun sassauci. Na ji igiya ɗaya ta sauka.
Allah sarki, bari na zo to. Bari in ɗauko mana.
To shi kenan. Da shayi, da shayi. Ko bari kin da zan yi da ke. Maganin matsalar nan. Hello.
Yi haƙuri fa.
Komai ba wani abun nan. Ai ku ba ku yin laifi ai. Menene ne sai kin bani haƙuri ba wani abun da ni ban ga abun haƙuri ba a nan. Kai, ka ga babbar sakatariya ta Alhaji Sa'adu.
Ya muka iya?
To ya aka yi ake ciki?
Hello.
Ba wani abun nan? Yana ciki? Ba da wani bayani kenan.
Lafiya ƙalau, zan je in ɗauko masa abu ne in kai masa.
Kina nufin dai ba wani abu da zan iya ji kenan yanzu.
A'a wallahi babu.
Zan ji?
Babu.
Manya gatan wasa.
Kai dai wallahi in har baka zauraye ni ba baka jin daɗi, na rasa dalili.
To ai zance ne na gaskiya ai abu ne da na riga na sani ai yake shirin bayyana ko ma menene ai dai za mu ji daga baya ai ko ma dai menene. Duk abin da zai faru za mu ji shi in Allah ya yarda ko ma menene.
Kwaji.
Eh, amma dai ba yanzu ba.
Nan gaba. Ba yanzu ba.
Kai. To shi kenan. Shi kuma gogon bari mu je mu ji kuma wacce ake ciki yau. A'a, kai, Sa'adu.
Wai ka ce har yanzu salon nan da yana nan kenan.
Me za a fasa? Yana nan ba a canja ba. Me aka yi da maza Alhaji?
To wai shin wannan da naka ne da nata ko kuma duka naka ne?
Waɗannan magunguna da nata da nawa.
Da nata da naka.
Duka magungunan bai yi mana.
To, wai shin ni abin da ban gane ba. Wai shin ita wannan sakatariya aka kawo maka ko likita?
Duka.
Duka ne? Two in one fa.
7 in 1 ma. Wannan yarinyar amfaninta ai da yawa.
7 in 1.
To wannan ai amfaninta da yawa.
To.
Kai wannan yarinyar yanzu ko kamfanin nan ya sallame ta daga aiki ba sai na dawo da ita ba.
Wato in ma ka tafi za ta dawo.
Sai ta dawo. Yau zan iya rayuwa babu wannan baiwar Allah.
Aiki.
Za ta yi amfani.
Za ta yi amfani.
Yaushe zan bari wannan ta yi misali? Haka kurin ina zaman zamana.
To, wai shin abin da ban gane ba. Wai yaya lamarin nan yake yi?
Wannan fa ba fa za fa ku gane ba. Ni fa an riga an haɗa ni da aiki. Ina zaman zamana tun da na ƙyalla ido na ga yarinyar nan. To kuma kaga lamari ya riga ya kwaɓe. An dawo da ni baya. Da an bar ni dai ofishin nan ba sakatariya sai na jima na gama cin amarci na duk da an zauna lafiya. Amma tun da ta shigo yanzu kuma ai zance ya riga ya ƙare. Ya zan yi?
To, wannan al'amari na ga ba daɗewa aka yi da yin al'amuran nan. Wanda bai cika wasu ‘yan kwanaki masu yawa ba. Abubuwan nan gaba ɗaya ba wani nisa suka.
Kai dai a shayi. Kaga. Bashi. Kar fa ka ci min lokaci. Tashi za ka yi ka tafi.
Ban gane tashi zan tafi ba, wai me yasa da kana shigo wurin nan sa dinga ƙoƙarin fita ne da wuri-wuri?
To ɗumame za a kawo min kuma kawai sai ka zo ka miƙe gam.
To ɗumame, ni ma ba za a bani ɗan ɗebi ko loma biyu ba ne?
Ba zai yiwu ba, ba naka ba ne wannan namu ne. Wannan ba naka ba ne, ka tafi, ni fa nan patient ne. Kar a zo a tadda ni ina ta zuba a gane cewa lafiya ta lau, dan Allah.
Eh, ni ma a dinga bari na dinga ɗan zama mana ko yaya ne.
Ka bari dai, kai ka san inda zan zo, ka ji alert. Eh.
To shi kenan.
Ka ji alert, eh, ka bari dai yanzu dai a abin nan.
A'a, patient, patient, patient.
Eh, patient ba.
To shi kenan.
Bashi. Alhamdulillah.
Ya ka ji?
Haba, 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 Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin.
Alhamdulillah. Masha Allah. Na cinye tas.
Haka ake so ai.
Masha Allah.
Masha Allah. Ka ƙoshi sosai?
Alhamdulillah.
Haka ake so. Ai na samu kwanciyar hankali tunda dai ka ƙoshi kuma ka ji daɗin shi.
Gaskiya. Ba abin da zan ce sai godiya. Idan ina samun irin wannan, ba zan samu kaina a cikin matsala da damuwa.
Ba kai ba ta damuwa ko? Ba ka da matsala. In har za ka ci gaba da bani lokacinka, zan ci gaba da kulawa da kai.
Wannan zazzafan ɗumame haka, haba. Gaskiya an bani kulawa. Na samu kariya.
Alhamdulillah.
Kai.
Ka dai ƙoshi sosai dai ko?
Ana magana.
Haka ai ake so.
Magana. Gaskiya na ji daɗi, na gode sosai.
Masha Allah. Kuma ma dai yau ya kamata ma dai a ce in aka tashi daga ofis ka kai ni gida. Saboda ka san gidanmu, ka san inda nake muke zaune ko da ni da iyayena baki ɗaya.
Ya musu barka. To, matsala ta ni ɗaya. Gaskiya bana so na yi alƙawarin abin da ba zan iya ba. Kin ga yanzu lokaci yayi, Da nake komawa gida matata ta gani. Idan ya zamana yanzu na ce zan biya na tafi da ke gidanku, kin ga zan iya canja lokaci, kuma na san ba za ta ji daɗi ba. Gaskiya shi ne kawai dalili, amma na san with time wata rana zan je. Ba ci mata.
Duk da dai ba wani kulawa kake samu daga wajenta ba, amma kana ƙoƙarin ba ta haƙƙinta da lokacinta. Shi sanya nake ji a zuciyata a kullum ina ƙara son ka.
Gaskiya tana ƙoƙari ita ma, tana ƙoƙari, kawai dai larura dai. Larura in ta zo ba yanda za ka yi, kowa da yanda aka yi shi.
Ba ka dai son ka yi magana with time.
Gaskiya ne. Na gode sosai.
Ba damuwa. Kana cin ɗan wake?
Ɗan wake? Na ƙatal ƙataltal. Ka yi kwalliya idonka da kwantsa? Ina ciki mana. Ci kai sosai.
To shi kenan, gobe zan kawo maka insha Allah. To shi kenan, ba matsala, zan kawo maka insha Allah.
Ni ko nake cin ɗan wake, daga ɗan wake har zuwa tubani da gudun ƙurna, ba wanda bana ci.
Bari in je. Take care. Much love. Bye bye. Take care. I love you.
Kana fara son na gaba ɗaya da dubu. Ga kyau, ga ɗumame, ga shayi, ga wushirya, ga zazzaƙan murya. Masha Allah. Hajiya. Ai muna haɗe. Wayyo lokaci.
Amma gaskiya kana ɗaga min hankali wallahi tallahi, gaba ɗaya ni hankali na ya ƙi kwanciya.
Sa'a, ba za ki gane abin da yake faruwa ba. Dukkan ƙafafuwa na ƙara suke
Me ya faru?
Da turi fa na dawo gida.
Turi.
To ai mai ne ya ƙare a mota. Ai da duk na gama zirga-zirga ta da mutanen nan, na je na kai su masauki, na taho kawai sai mai na ya zo ƙare. Gaba ɗaya duk motsi ƙafa ta, in gaya miki, duk motsi ɗaya gwiwa ta ƙara take ƙurus ƙurus, haka nake tafiya yanzu. Saboda ni na san me nake ji. Na gaji na tafi yawon neman inda zan samu man, kan na je lamari ya lalace. Ɗan ragowar canjin hannun nawa da su na je na hau adaidaita sahu. Ƙarshe mutane suna taimaka min su ɗan taya ni turi. Su ma duk inda na zo sai wanda ya ce ai shi ya zo inda zai tsaya, wani ya ce ya zo inda zai tsaya. Ƙarshe fa haka ƙafa ta ɗaya a cikin mota, ɗaya a waje fa haka nake tura. Biki ji ƙarar da nake ji ba.
Amma
Kamar babu giris gaba ɗaya ma ni a jikina haka nake ji.
Ba da ban da ba wa'annan mutanen da na ce musu wallahi ban yafe ba. Haba.
A'a, ai kin ga farkon mu'amala ce da mutum, baka san ya kuma alherin da yake tattare da su zai zo a nan gaba ko.
Wa'annan mutanen fa da dukkan alamu babu wata nasara a tattare da su da sa'a. Babu. Sai dai ka liƙe ka ce sai za ka yi mu'amala da su ne haba.
Yanzu dai ai haƙuri, Allah dai ya da ni, ya zan yi?
Wallahi.
Sa'a, ba komai dai. Tunda dai Allah ya da ni lafiya, ai shikenan an yi wahala. Ko ba haka ba? Mu shiga ciki.
Mu je dama da ruwan zafi sai ka yi wanka.
Ya ce ya cire takalmin in kin shigo.
Gaskiya wa'annan mutanen ko amma na cire, mu je.
Kira na suke ta yi ne. Idan ba sai kira na suke ta yi. Tun ɗazu suke kira na. Ni kuma ba na so su ji cewa ina abin nan.
Tun muna cikin ɗaki nake son yin magana da kai, ka ƙi ka bani hankalinka.
Sa'a, muna tare da ke a gidan nan tun jiya, muna tare yau.
Kuma in na tafi ma dai ai gidan zan dawo. Kar ki damu.
Amma tun ɗazu nake son yin magana da kai, ya kamata ka fahimce ni mana.
In dai fara samu na je na ji da mutanen nan, kin ga? Wannan kira. Subhanallah. Sa'a, a gidan nan na kwana, kuma in na gama abin da nake gidan dai zan dawo. Ki bari in na dawo sai mu magana da za mu yi da ke.
Ƙarfe nawa za ka dawo cin abincin rana? Ka dawo.
A'a, gaskiya in na fita yau ina ga sai dare kuma.
Ban gane ba.
Ai da wahala yau na iya cin abincin ranar nan a gida.
Kana nufin ba za ka dawo ka ci abinci ba? A'a. Ta yaya za ka ce haka? Alhalin ka saba min da dawowa ka ci abinci kuma ka ce ba za ka dawo ba. Kai ma ka san abin da ba zai yiwu ba kenan.
To ai in yanayi ya canja, ai kin ga ba wani abinci da nake jin daɗin cin sa duk duniyar nan ba abincin ki ba. Sa'a, to amma ya za a yi tunda yanayi ya zo haka? Ni haƙuri. Ba haƙuri ake ba, sai ki in kiɗa ta canja ai dole rawa ta canja ita ma. Kuma ya zan yi? Dalili ne yasa nake tunanin yau ɗin ba lallai na iya samun dama in ji wani abin nan ba. Ba na son ma su ga na ɗaukan wayan ne, ban san me zan ce musu ba, na so su ji cewa ban ma baro gida ba.
Magana gaskiya suna shiga rayuwata. Magana gaskiya kenan.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, da daddare in na dawo in magana da za mu tattauna sai mu tattauna.
Kenan.
A'a, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Gashi. Ba damuwa ka je.
Zan dawo in ci.
Ka karɓa.
Zan dawo. A'a, ni fa bana son wuta ta ruru a gidana. A'a, kin ga.
Ungo, ungo. Allah ya tsare ka.
Zan dawo, zan dawo.
Alƙawari.
Eh, zan dawo. Eh, na yi zan dawo.
To Allah ya ba da sa'a.
To na gode. Okay fa.
Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a.
Kai, to sai na dawo. Amin, amin.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Hello? Alaikum assalam. Hello? Eh, wallahi ba na jin daɗin jikina ne, yaushe za ka dawo? Jiri ne yake damuna sai kuma wani irin ciwon kai.
Bari kawai na zo gidan. Shikenan, bari sai na
To, sai ka zo.
Bari na zo gidan kawai. Bari na zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha ake yabawa ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa Ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta ya dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban za ka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse-matsi. Wata ma za ka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mararta na ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
Masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala. Ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba. Ko abin da ya shafi low sperm, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
In Allah ya yarda, idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea.
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
Irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
hepatitis A, B da kuma C.
Ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki, ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon koda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganinsa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa. Ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkos, ma'ana Kwadebuwa.
Abuja ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dr. Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan. Insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.
Assalamu alaikum. Sa? Me ke damun ki? Me faru?
Jiri ne na ce maka. Zauna, zauna.
Ai kin bani tsoro ne sa. Me ke faruwa? Sannu. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Ayya, sorry. Sannu. Amma dai yanzu dai kuma in gashi da na zo sai na ganki gashi kuma jikin duk kamar ma dai ba a yi rashin lafiya ba. Ko dai kawai dan dai ina ne dai.
Da gaske nake maka fa.
Kika sa ni na dinga gudu yanzu ba ƙasa na taho.
Ban gane a ƙasa ba, ina mota?
To mota ta sake tsayawa. Ke kuma gashi kin azazzalo ni. Dole haka na yi gudu gudu na taho don zo ganki ban san me
Ya kamata ni dai wannan mota a haƙura da ita mana. Kaga a saida ta ko mashin ne ni mai ƙafa biyu a siya. A'a to, zai fi sauƙi.
To shikenan, bari mu gani sai yanda shawara ta kasance.
Allah dai ya zaɓa kawai abin da ya fi alkhairi, amma wannan mota ta ta wahalar min da kai.
Na dai sha wuya. Yanzu haka ke dai bari yanzu jina nake idanuwa na duk sun nunnutse a ciki.
Kana kan sha ma wallahi, in dai baka rabu da wannan mota ba. Ko dai da ni kake?
A ai ni ne dai kawai dai na sha wahala. Sai ai daure bari in ɗan watsa ruwa. Bari in ɗan kama ruwan fito.
Babbar sakatariya, ya haka?
Na'am. Hawa wannan benen akwai aiki. Wallahi ka ga isowa na kenan.
Ya ake sai yanzu kuma kika bi kika makara haka, babbar sakatariya?
Wallahi ko kai ma dai ka ji.
To gaskiya makara a wannan kamfanin namu akwai matsala. Abin da nake son gani, ki daina daka ta tashi don kin ga ko kuna tare ko kuna da alaƙa, ki dinga yadda kina makara. In dai za ki dinga makara a wannan kamfanin namu yana haifar da gagarumar matsala.
Wallahi kaman ka san dalilin shi ma na makara wallahi.
To gaskiya ki gyara, ki daina yadda kina makara.
Insha Allahu, insha Allah.
Yanzu ga shi nan aiki ya tarar miki sosai a cikin ofis. Danƙar abin da ya kamata yanzu ki kin san da yake in je in raka ki, ki je ki ɗauki aikin nan ki fara ba wanda ya san kin shigo yanzu.
To shi kenan.
Mu je in raka ki.
Assalamu alaikum. Tunda mara lafiya ta warke ni kuma bari in zo in ɗau hanya. Na ɗan samu natsuwa. Na fito zan gudu.
Ban gane ba, ka je ina?
Ofis zan koma mana.
Amma dai ka san lokacin cin abincin bai ba tunda ban gama abincin ba fa.
Sa'a. Ai na dawo gida ne saboda baki da lafiya. Saboda lokacin dawowar na ai dama bai riga yayi ba. Ko ba haka ba? Baki da lafiya ne shi yasa hankali na tashi na zo gida. To kuma tunda kin warware ba gwara in koma ba?
Ka zauna a gama girkin nan, minti nawa ne an gama girkin?
Haba Sa'a, yanzu sai in ta zama har sai abinci ya nuna na ci sannan in koma ofis. Abubuwan da zan bari ai suna da yawa.
To na ji, ina gamawa zan kira ka ka dawo.
Ki kira ni. Yaushe za a dinga ɓannar kuɗin mota? Kar fa ki manta na gaya miki na samu matsala da motar nan, yanzu fa a ƙafa na taho. Da haka yanzu na tashi koma kuɗin mota zan biya na koma ofis. In na gama kuma daga nan sannan in sake biyan kuɗin mota in sake dawowa na zo in ci abinci in sake biyan kuɗin mota in sake koma ofis, kuma in na tashi mota bata gyaru ba in sake biya in sake dawowa gida bayan na gama komai.
Saboda ka ga kuɗin mota ne damuwarka? Zan biya. Zan kira ka ka dawo ɗin, zan ba da kuɗin motar zuwa da dawowa, shikenan?
A'a, ya haka? Ke da baki zo ofis da wuri ba, kika zo a makare? Sannan kuma kike shirin tashi? Me yake faruwa?
Ya ba za ka gani a haka ba. Wanda nake zuwa ofis domin sa baya nan. Na kuma kira shi a waya bai ɗauka ba.
Wanda kike zuwa ofis domin sa baya nan, kuma kin kira shi a waya ba ta shiga. A'a Firdausi, kar fa abun nan ya da kamar wasa kuma kina nema ki ɗauke shi ya koma kamar da zafi haka.
Wannan ya fi ƙarfin zafi. Fasa ma aiki.
To. Gaskiya ne.
Bari tafi.
To, shikenan. A'a. Alhaji Sa'adu, mai sa'a mai sa'a kuma mai o'o. To fa.
Assalamu alaikum.
A'a. Wa alaikum assalam. Ni fa na tunanin bacci kake don na barka ne ka huta kai bacci.
Ai.
Ashe kai har ka ma yi wanka ka shirya.
Eh mana, ai fita zan yi.
Ban gane fita ba, ka je kuma ina?
A'a, daga sa'ar mata. Mantawa kike ina da baƙi?
Amma dai ai yau weekend. Weekend ɗin ma ba za ka zauna tsakani da Allah mu zauna mu ɗan yi hira ba?
To sa'a, ai weekend ai damar su kenan su kuma ai. Lokacin da ba aiki su kuma ai sai su warwasa. Ina nufin abin nufi wai irin yanzu ba sai a samu damar da za a ɗan tattauna ba cikin nutsuwa ba tare da an samu wani abin nan ba. Ko ba haka ba? In lokacin aiki kin ga za a riƙa ɗan samun wani abubuwan suna ɗan shishigowa, amma yanzu ne za mu sake mu tattauna duk abin da muke son mu tattauna har a cimma matsaya.
Magana gaskiya ni dai ana shiga rayuwata. Allah ya sani tun da baƙin nan suka zo na kasa gane kanka gaba ɗaya ka sauya.
Abu ne fa na lokaci. Idan aka yi abin da aka yi in suka tafi kuma ba sai wasu ba.
Eh? Wasu? Ban gane wasu ba.
A'a, wai ina nufin bi ma'ana wai irin duk abin da aka ɗan gana da su aka yi abin da aka yi in suka tattara suka tafi ai sai kuma alherin da zai biyo baya ba a san kuma su waye za su zo nan gaba ko ba haka ba. Harka ce fa ta sa rai da ake za a ci gaba ko ba haka ba, ai ƙaruwa ce.
Allah ya sa a samu ɗin.
Amin. Yau na ji daɗin addu'an nan. Ki daina damun kanki.
Damuwa ai dole ce, magana gaskiya.
A in na je dai gidan na dawo duk wanda zan je gurinsa duk wata mu'amalar za a yi da sauransu in dai an gama dai gidan dai ribar dai tana nan nan ɗin dai za a dawo. Ni ba dan ba babban da ba a san a jijjiga ki da ke zan ɗauka ma mu tafi tare da ke.
Ai ko lafiya ta lau ba za ka tafi da ni ba na sani. Kawai dai jika Allah ya tsare. Allah ya sa a samu ɗin.
To amin. Na ji daɗin addu'an nan.
Wa'innan baƙi. To.
Shikenan sai na dawo, ki zaman ki ki huta. Eh, ki zaman ki ki huta. Amma fa akwai rana kamar asiri. Gani nan na zuwa, na zuwa, na zuwa. Gani nan na zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na ga ka dawo.
Eh, ɗauko hankici na saboda kin ga a ƙafa zan fita ba. Ga wannan ranar da ta ƙwalle yanzu kan na je na sharɓa uban gumi. Kin ga ai ba daɗi ka je gurin baƙi da mutuncinka kuma a ganka kana sharɓa gumi. Kuma kin san ni yanda nake.
Haka ne, na san ka da gumi. To ne daga cikin handkerchief ɗin? Mai jan-baki da hoda ko kuma wankakken?
Ban gane ba.
Da zan wanke maka, sai na ga ko kana buƙatar abinka, kana son ka ringa ganin shi a haka shi yasa ma ban wanke ba. Yana nan a ajiye.
To kuma me ya kawo maganar jan-baki da hoda a hankici na? Ni ba ɗan 60 ba, ba ɗan 50 ba, ɗan 70 ba. To sai dai to ba naki ba ne a jiki?
In nawa ne zan yi magana? Kai ma ka san ai ba nawan ba ne. Kuma ka san na gani.
Ni na kasa gano ke dai wani abin da kike dai magana daban. Ni dai ɗauko min da hankici. Ɗauko min dai.
Ban hanya in ɗauko ma.
To ki wuce. Ɗan garama.
Allah dai ya kyauta wannan lamari. Gashi. Gashi. Gashi ka karɓa. Gashi. Ka dai gani ko? Ka gani dai ko? Ka gani? Ka ga? Ungo.
Kuma ba ke bace.
Haka ake ji. Gashi nan.
Na gane. Na san inda matsalar take. Hello?
Hello? Salamu alaikum, ranka ya daɗe. Dama yanzu nake shirin kiranka.
Malam, ni a saurare ni kawai, bana buƙatar jin komai. A tsaya a saurare ni kawai a ji abin da nake faɗa. Yawwa, ita ce magana. A cikin gidana nake yanzu haka. Eh. Ta yaya? Me ya kawo hoda da jan baki cikin hankici na? Daga bani gyaran mota. Sai aka yi min mota inda aka dama tsakani da Allah. Wannan wani irin tsari ne. Saurara. Ka jira ni kawai.
Lafiya kuwa? Yanzu za ka zo ko ba za ka zo ba?
Daga na ce zan zo. Ba cewa ne ba zan zo ba. Zan zo, ni ba wannan magana bace yanzu take damuna. Saurara malam makaniki. Ya kamata mutane su ringa tsaya inda aka umarce su. Ita ce magana. Zan maka rashin mutunci, bari in gaya maka, zuwa zan yi. Yanzu gashi ina cikin gida, ga jan baki ga hoda dumu-dumu akan hankici na. Tsakani da Allah. Kuma saboda Allah mutum inda aka aje shi bai kamata, ya kamata ya tsaya iyana. Eh, ya aka yi haka? Daga ba da gyaran mota. Eh, na ce daga ba da gyaran mota kuma tsakani da Allah ina da ina da ina aka je da motar nan ta. Da har na ga haka. Ya aka share min gumi, aka yi wasu abubuwa da gashi nan ba su kamata ba. Ina da ina aka je. Ni kai kaɗai na sani a cikin motata. Tsakani fa da Allah ya kamata a dinga la'akari irin waɗannan abu, a dinga duba irin halin da muke ciki. A dinga mana adalci. A dinga mana adalci. Gaskiya ba na son irin wannan. Ba na son irin wannan. Mutum ya tsaya inda aka umarce shi, ko ba haka ba? Zan zo. Zan zo, wajibi zan zo. Dan me ba zan zo ba? Ni fa na ajiye. Sai na yi maganin ka yau, kuma sai an bani motata. Eh, ka ji abin da na gaya maka.
Yanzu za ka zo ko ba za ka zo ba?
Zan zo. Zan zo. Motata ce, duk abin da ya fara ina son ta. Ina so mana. Ina son a bata. Don haka dole zan zo. Amma maganar dai ita ce ya kamata dai a san halin da ake ciki. A dinga kiyaye irin waɗannan abubuwan. Yawwa. Da Allah saurara, don ka ga na ɗaga ma ƙafa? Eh? Don ka ga na ɗaga maka ƙafa? To bari maganin ka zan yi, sai na zo, bari zo. Ka daina min gyara daga yau. Za ka ga abin da zai faru da kai kuma. Wannan iskanci ne da rashin mutunci. Eh? Daga fara gyaran mota kuma sai a ɗaukan mota a tafi da ita inda aka ga dama? A yawo a je nan a je can a je can haka ake yi. Ina ta faman wahala ka ƙi ka gama min gyaran mota da wuri. Da ka gama duk da ban huta ba da gumin da nake yawo ina yawo a gari. Sai na zo.
Ya zama wajibi in shiga cikin gidan nan ko dan na ba shi kariya. Mutum da mata, amma ta zama mutum mutumi? Kai, ina. Allah ya kiyaye, wallahi ba zan yarda ba. Cap. Kai?
Halin mutane sai sun.
Haka ne.
Bari ki gaba kawai wankakken.
To su yancan mutanen fa, ya za ka yi da su?
Ya ƙyale su. Bari in gama da makanikin tukunna. Gwara in fara gyara wannan matsalar. Eh, in fara karɓar mota ta zama tana hannuna, in so daga bisani sai na zo na abin nan kawai. Bari kawai mu wuce, ba nan kishi ne.
Wanne zan baka, wankakken ko mai jan baki da hoto?
Ba ni kishi ne.
Wanne zan baka, wankakken ko?
Ba ni wankakken kawai.
A wanke mai jan bakin?
A mayar da shi kawai, me amfanin sa to? Kawai bashi kawai.
Ba sai an to, a dawo lafiya.
Sai na dawo. Ah! Me na gaya miki? Ki daina taɓa abin nan. Ina fita na ji ashe na abin nan ɗinsa sirri na ne, ba na so gaskiya. A daina taɓa min shi, ba na so, ba na so. A daina. Ki tsaya inda aka abin nan dan Allah. Bai kamata ba. Duk wanda ya sani ya san komai na rayuwata a cikin diary nake rubuta.
Haka ne.
In ya cika in ƙara ɗauko nan sake buɗe. Haka ƙa'ida ta take dan Allah. Ki tsaya nesa da shi.
Yadda na fahimce ka, kana ba wannan littafin muhimmanci fiye da komai a rayuwa ko? Har ni.
A'a, ki na tun so in nusashe ki kin kasa fahimta. Ba haka ba ne. Ni komai nawa ne ni a rubuce ki. Komai tsari na rayuwata ni sai na rubuta.
To menene dan na karanta na ga wani abin da yake cikin rayuwar taka?
To ai baki san me na tsaro ba a ciki ba, ba a buɗa min gaskiya. Ki yi haƙuri kin ji Sa'adatu, kar ki damu sai na dawo. Kin ga har na fara gumin. Sai na dawo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. A'a. Ashe ka dawo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ashe ka dawo. Ya ka kayan ka ka ajiye can na ce to.
Na zata aiki na ciki.
Ina can na je wanke ban ɗakin ƙarfi.
Da labarin girki.
An kusan gamawa, saura kaɗan ta tsotse.
A hannun nake.
Na sani.
Allah ya
Yanzu zan je, bari je ƙarasa, bari ba ina ga mata tsotse.
Ah, ya haka? Me na gaya miki? Ba ni dan alal littafin nan. Ki bayani da yarinya.
To me wai a cikin littafin nan har baka son in gani tsakani da Allah?
Sa'a, maganar nan ba sai an taimaita ta ba, na fa gaya miki. Sirri na ne, ba na so ake ba wanda ya taɓa ganin littafin nan, ni ba na bayarwa. Sa'a.
Sirrin ka fa sirri na ne, haka ne?
To amma sa'a dai tunda na ce miki dai ni haka ɗabi'ata take in rubuce-rubucen.
To na ji. Ko feji ɗaya ka buɗe min ni dai na gani, a hannunka ma ni ka buɗe min na gani.
Sa'a. To in dai zan buɗe miki ashe za ki karanta kenan.
Ni to ko layi ɗaya ba ma feji ɗaya ba, ko layi ɗaya.
Na rasa me kike so sai kin gani a cikin littafin nan.
Ni ba san me kake ɓoyewa
Da kin haƙura, abin da yake cikin sa abin alheri ne, ba wani abin ne na sharri ba. Amma shikenan. Ki je ki karanta.
Ko da gaske?
Sai zan miki. Yanzu da na matsa sai ki ce ba a san ki.
Kai.
Karanta.
Irin wannan ƙauna haka?
Da na iya.
Amma na gode.
Ya bani nishaɗi.
Ana ta nazari. Ai shi sa na ƙyale ki. Saboda na san a baya zargi na kike. Gani kike kawai wani abu ne mara daɗi na abubuwa dai na ɓoye-ɓoye na waye na rashin gaskiya a cikin littafin.
Har yanzu ka yi free. Wallahi kai.
Kin ga dai dukkanin wani abu da ya faranta min rai ina rubuta shi a littafin nan. Abin da ya ɓata min rai yana ciki. Abin da ya firgita ni yana ciki. Abin da ya bani mamaki yana ciki.
Na gani.
Kin gani?
Amma ka san inda yake ɓata min rai? Duk inda aka zo aka ɓata maka rai, sai in ji ni ma nawa ran a ɓace. Amma har yanzu cikin farin ciki nake inda nake ka karanta nan wuraren. Amma in tambaye ka, faɗa min gaskiya. Me yasa kake jin kunya ta wani lokaci?
To ai kin san abu ne. An ɗan daɗe a ƙasa. Kuma aka tashi aka zo aka yi abun nan daga baya sai nake ta ganin wani abun kamar ni ba za a so ni ba. To shi sa sai nake ta jin tsoro kar in zura jiki da yawa kuma in zo a yi min ba daidai ba.
Matarka ce fa, halalinka, mallakinka, kuma ka zo kana cewa kana jin kunya?
Gaskiya ne. To na daina.
Yawwa haba, kunya tana rage fa wasu abubuwa, tana ma rage ƙauna.
Allah.
Wallahi.
To na daina. Zan riƙa faɗar komai zan fito furi-furi.
Ya fi.
Da kin saka kayan nan zan ce kai ɗan ɗashi.
Ai ko da na ji daɗi, ka ga gobe sai in ƙara sawa da su Haka ake yi.
Yawwa. To zan dinga yi yanzu. Yanzu dai tunda kin karanta to sai ki bani littafi.
Ai ban gama ba.
To ai dai ina laifi, ai dai kin ɗan shaƙa da yawa. Babu wanda ya taɓa karanta littafin nan ba.
Amma yana nishaɗantar da ni.
Ba komai, ki yi haƙuri al'amfana.
Ba ni ban ƙarasa.
Dan Allah To ki yi haƙuri ki ɗan daure. Ɗan daure a bani in adana shi.
Rubutun za a ci gaba da
Eh, ai kin san kullum ni da shi nake yawo, yanzu daga yau ma zai bar gidan nan ai tunda in na fita da shi gobe kin ga zan tafi ta in aje abina. Da wani abu ya faru zan dinga rubutawa, kuma yanzu tunda farin ciki ya tabbata ai kin ga ba ma ba ni da wani damuwar wani me zan sake rubuta nan gaba.
Akwai wani feji sai da na karanta shi sau 7.
Masha Allah.
In karanta in ƙara dawowa in karanta saboda ya min daɗi.
Yau wuni guda ana karatu. Yanzu dai ni aje a kan shayi. Yawwa. A bani littafi tunda ai an karanta ala amfana.
Kar ka
Masha Allah. Masha Allah aje a kan shayi.
To.
Sa'adatu sa'ar mata.
Mijina na gari.
Sa'adatu ta sa'adu.
Na kasa tashi wayyo Allah. Wayyo Allah.
Masha Allah. Yawwa. Bari in gaji gurin.
To. To, kai littafi fa ɗaki. Na ci gaba da karanta shi.
Hello?
Amin wa alaikum assalam.
Sai dai ban gane wace ce ba.
Eh, na san baki gane ni ba. Da Allah Alhaji Sa'adu nake tambaya.
Eh, muna tare da shi amma ya fita.
To, na ce da Allah gida ya tafi ko kuma ofis ya koma?
Muna tare da shi ɗazu amma mun rabu. Ya fita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Sai ki fara aiki walwala mana. Biki ganni ba bagatatan? Lokacin cin abinci bai ba? Na kuma shigo gida yanzu? Kin san me ya faru?
Me ya faru?
Ai ƙarin girma aka samu.
To,
Likafa ce ta ci gaba, arziki ya ci uban na da.
ƙarin girma kenan.
Wai ke bikin, wai ko kin ɗauka wasa nake ne?
Yanzu daga ina kake, daga ofis ɗin?
Daga can nake mana. Shi ne na garzayo in zo in fara gaya miki ki ji cewar fa to fa yanzu fa Sa'adu fa ya zama fa abin da ya zama fa.
Na taya ka murna.
Masha Allah, amma fa murnar fa ta yi kaɗan. Gani nake kamar bikin da ba.
A'a, ya zan ce ban yarda ba tunda kai ka faɗa.
To mu ga hin murya ki ƙasa ƙasa ana abin murna ke kuma kina ta sulo sulo. Da gaske fa nake.
Ni ma da gaske nake.
Har ga Allah. Ko dai abin ne, ko da yake fa an ce min dama fa ku yanayin ku fa sai a hankali yanzu. Haka za a riƙa lallaɓa, to ba komai zan ci gaba da lallaɓa dai. Yanzu dai abin da ya sa na garzayo in zo in gaya miki, yanzu za mu je za mu yi godiya gurin shi jagoran kamfanin gabaki ɗaya. Yawwa, shi sa na ce to bari in zo in fara gaya miki abin alherin da ya same ni.
Ok, har da ni za mu je gurin godiya?
Wane ni in tafi da ke cikin ƙatti? Ai ba zai yiwu ba.
Ka ce min zuwa kai ka faɗa min za mu je mu yi godiya.
A'a, ni da ragowar mutanen kamfani za mu je mu yi wa mai kamfani godiya. To shi ne ce to kafin na tafi gwara ke ki fara samun farin cikin.
Daidai.
Ai an fahimce ni. To shi ne na zo kar ki samu damuwa. Ai in na dawo sai mu je kuma tare da ke sai mu je mu ɗan yi siyayya da za mu yi insha Allah.
Ai.
Kai, sa'a. Kai, sa'a sai ke da miki ba. Ki gode wa Allah. Za da taka ina ganin na tashi da ko da ke ma dai sai na zo da takardar ba, amma dai akalla dai kin dai san dai me yake wakana.
Haka.
Sa'a ke dai wato da na dawo in zauna. Ba wannan maganar ake ba yanzu. Da mun je an masa murnar nan aka yi masa godiya da muka abin nan na kawai dawowa kawai ni kwana zan dawo gida insha Allah. Sa'a dai suke da ce sai na dawo ɗin. Sai na dawo.
Wani rawar ƙafa yake. Bai san na fahimci komai ba. Bari ta ga.
Ni fa ɗazu na ga an kira ni.
Wai na kasa gane wai to waye kira ki?
Anya ko ba daga gida ba ne?
Wai daga gidana?
Eh mana.
To ta yaya za a kira ki daga gidana in ba ni ba? Kai da Allah ki daina wani abin nan. Ya za a yi wani ya samu lambar ki a wurina? Ni fa bari in gaya miki ko akan waya bana saving. Ni duka komai nawa rubutawa nake. Ya za ta samu lambar ki ta kira ki?
Ha? Ni dai abin da nake gudu wallahi ba na son na rasa ka.
Haba. Wai me zai sa ki rasa ni? Kar ki damu kanki. Haba, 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 haba. Yanda kika ɗauko layin inganta rayuwata sai in bari kuma in samu damuwa. Ni wannan kar wani ya ɗaga miki hankali. Mu je yanzu ki sha ice cream ɗinki in kai ki gida. Saboda lokacin komawa ta gida kin ga yayi. Ko ba haka ba?
Shikenan ba matsala.
A'a.
Haba, haba, ba wannan magana.
Wow! Amma wannan hoto ya yi kyau sosai.
Kun yi kyau. Kun yi kyau ko?
Gaskiya ya yi kyau sosai. Wow! Na iya koyi ɗaukan hoto haka.
Dama aiki na ne. Na iya ɗaukar hoto sosai.
Masha Allah, excellent. Hoton nan ya yi kyau sosai.
Ya kamata ki biya kuɗin ɗauka.
Ai baki san me ba, in shi ya zo sai ya fi biyan kuɗin wannan hoton saboda wannan hoton ya yi kyau sosai.
Ko?
Wallahi.
Amma wannan yaushe ne auren naku?
Wallahi kwanan nan ba jimawa da yardan Allah.
Amma baki san yana da mata ba, bai faɗa miki ba?
Kai, wannan matan nasa akwai ya babu? Ta ya zan bar namiji kamar wannan ya ƙi da rayuwarsa a haka?
Ban gane me kike nufi ba.
To, ina zan yadda ya ƙara rayuwar shi a haka?
Ke ya aka yi kika sani da haka?
Kai, saboda ya gaya min haka. Matar ba ta da amfani. To akan me zan bar shi namiji irin wannan a ce ya ƙi da rayuwar shi bai san amfanin mace a cikin gida ba? Sai taɓa yiwuwa.
To ƙarya ne.
Ya za ki ce min ƙarya ne?
Wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne wallahi.
So ya aka yi kika san hakan? Kin san matar nasa ne?
Hajiya ta.
Na'am.
Dube ni nan. Ni ce matar shi. Ni ce matarsa. Ni ce matar shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina dawowa.
Yawwa. Sa'a.
Ina zuwa.
Mutan gida na sai an su. Kan lallaɓa mu zauna lafiya.
Wani abu ne aka ce kai za ka iya biya, ba lallai su su iya biya ba.
Kamar ya?
Ka gani? Ka gani? Ka kalla.
Sa'a me haka kuma?
Ka kalla da kyau, kalla.
Haba sa'a. Wani yasa mutane su ba sa son a zauna lafiya ne a rayuwar nan dan Allah da Annabi? Sai a dinga haɗa haɗan hotuna tsakani da Allah. Yanzu an ga dama sai a ɗan Cristiano Ronaldo, in an ga dama sai a ɗan da Katrina, duk sai a ga mu tare a ɗauka tare muke. Ni ba na son irin wannan wasan, gaskiya ba na jin daɗi.
Haɗe haɗe.
Yi mana.
Yanzu dai wannan ka san dai kana kallon hoton ka san ba haɗi ba ne. Ka gani. Wannan motar ka ce, wannan kuma kai ne a ciki.
To me ne dalilin a je a ɗauki mota daban, a je a ɗauko mutum a nan? A'a, haba dan Allah dan
Amma dai wannan motar ka ce ai ko? Motar ka ce kuma ku ne a ciki, hoton ka ne a ciki.
To ai ni abin ne ni gaba ɗaya ni na kasa gano wannan al'amarin. Me yasa ake haka dan Allah dan Annabi?
Amma dai ka san na san hoto ko? Kuma aiki na ne yin hoto. Ka gani. Ka san dai ba haɗi ba ne.
Ni ba na son irin wannan wasan tsakani da Allah, a daina irin haka. Ni na zan san wannan tafi sabilillahi da zan yi hoto da ita.
Ke baka san ta ba?
Haɗe haɗe nawa aka yi? Nawa aka yi haɗi? Tsakani da Allah.
Kana ganta a zahiri za ka iya gane wace ce ko?
Ni gaba ɗaya hoton ma bai wani kile da zan iya gane waye wannan waye waye abin nan ba.
Ya amma ka gane kanka.
Baiwa Allah. Da Allah bismillah zo. Da Allah zo.
Kamar ya?
Ba inda ka jira faɗa.
Sa'a, me kike so ki gaya min ne dan Allah dan Annabi?
Ya ka juyar da kai, juyo. Juyo. Nan kaga juyo nan ka kalla.
Wai shi wannan mangwaron ba za a dinga bashi ruwa ba ne fi sabilillahi ganye ya fara bucewa?
Kullum sai ka fita ka kafin ka fita kake bashi ruwa ka ce ba a bashi ruwa?
Ina zuwa ban ɗibo ruwa.
Ka je ina ka dawo. Sai shiga mutum?
Raba kanki da maza.
Ca.
Ikon Allah. Miji? Allah ya kyauta. Ke kin ga ikon Allah.
Ɗaya za ku ga takarda da biro. Saki ɗaya amma kawai za ki rubuta min. Dan Allah kar ki rubuta min sama da ɗaya. Yanzu.
Saki nawa?
Saki ɗaya ke son umai.
Kaki fiye da haka.
A'a, ba ni zan yi saki ba ai. Ita ba ita ce
Ni ake ne shi da gida?
Oh, eh mana tun okay. Na
Umai saki ɗaya.
Saki ɗaya za ta yi ga yana suna da
To ina saka
Yawa.
Bari in baki.
A zana ne?
A sakin zaki?
A to ka buƙata.
A sakin zaki?
Ka fi buƙata.
Kin ga fa tana fajira. Eh?
Kuma wallahi shigowa zan yi.
Ai na ga mutunci ne da ke ba.